Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah shi ci gaba da taimaka mana duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Har kullum suna Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri a wannan tasha mai albarka. Malaman kimiyya, masana itatuwa da magani sun daɗe suna bincike akan itatuwa da Allah yake azurta mu da su, musamman a wannan nahiya ta Afirka. Musamman kuma za mu iya cewa wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Akwai ganyayyaki da dama da tsire-tsire da dama da itatuwa wanda su ne ake maida su su zama wasu magunguna da za a riƙa kawo mana kuma muna amfani da su, alhalin magani ne a cikin gidajenmu, a cikin ɗakunanmu. Masu bincike sun yi bincike akan kuka na tsawon shekaru, wanda iyayenmu da kakanninmu mun san suna da wannan tarihi. So dai ya kusan ya kau a wannan lokaci, amma an ƙara farfaɗa shi. Wato miyar kuka, ko kuma mu ce ganyen kuka ko itaciyar kuka, ita ma itaciya ce wadda take da amfani matuƙar gaske a jikin ɗan adam. Amma yanzu za mu taƙaita ga ita miyar, wato ganyen kuka da aka daka wa zamanto ana miya da ita. Za mu fara haska muku wato amfaninta ga ɗan adam, musamman na wannan lokuta da muke cin abubuwa wanda suke lalata mana ciki da kuma abubuwa masu sinadarai da dama. Ɗan uwa, ka saurara ka ji wannan abu da za mu gaya maka domin ka amfana da shi. Miyar kuka na maganin basir, matuƙa basir, musamman ga wanda basir ɗin ya taɓa ma hanji, ya zamanto yana da matsalar basir, ya riga ya masa kamu, to ya rabu da wasu duk ababe masu maiko, ya ci gaba da shan miyar kuka na ɗan tsawon sati 2, zai ga ikon Allah. Miyar kuka tana da sinadarin iron. Sinadarin iron shine sinadarin da ke jikin nama wanda yake ƙara jini. To miyar kuka tana da wannan sinadarin wanda idan ba ka samun halin cin nama, daure ka shan miyar kuka. Ita kanta miyar kuka tana da wannan sinadarin na ƙara jini wanda nama yake bayarwa. Wato miyar kuka tana da sinadarin vitamin C. Wannan vitamin C mun riga mun sani amfanin shi ga jikin ɗan adam, musamman shine yake jikin lemun zaƙi da sauransu. So miyar kuka tana da wannan sinadari na vitamin C fiye ma da na lemun zaƙi, wanda in baka samu lemun zaƙi ba ka dogara ga miyar kuka, za ka riƙa samun wannan sinadarin cikin ikon Allah. Miyar kuka tana da wanke ciki, dattin ciki, cikin da ya cuccushe da ababe na maiƙo da sauransu. To miyar kuka tana wanke ciki matuƙa. Ita kaɗai ce za ka sha ka kwanta kuma ka tashi cikin ka bai lalace ba, kuma ba tare da wani hutu mai ɗoyi ba, sai miyar kuka. Miyar kuka tana rage taruwar kitse, tumbi. Idan mutum yana da tumbi, yana da ciki, ya riƙa shan miyar kuka, za ta riƙa narkar da wannan kitsen tana fitar da shi. Sannan kuma tana daidaita suga ga masu ciwon suga ko ga masu yawan shan suga. To miyar kuka tana daidaita sugar, ya zamanto ta narkar da sugar, ta daidaita ta, ba wadda za ta zamanto ta ba mutum illa a cikin cikin shi ba. Da fatan za a gwada kuma a aikata. Za mu riƙa fito muku da sirrinta a hankali a hankali domin ƙaruwar ku fi sabilillah. Kuma idan kun ji, ku sanar da wasu domin kai ma ka sa hannu a cikin aikin alkhairi. Muna muku fatan alkhairi, sai mun haɗa wani makon. Da fatan kar a manta da subscribe da sharing da comment. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.